Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau za mu taɓo ɓangaren siyasa. Kuma a yau muna garin Kano, inda za mu tattauna da Honorable Usman Rabula. Ɗan gwagwarmayan Kwankwasiyya ne, kada kuma tsako ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Barka da zuwa, Honorable.
Barka.
Mun gode sosai da amsa gayyata. Tambaya ta ta farko, kuma ba ma tambaya ba, za mu so ka gabatar mana da kanka da kanka, saboda na san masoya za su zo su ji daga bakinka. Dama an ce waƙa a bakin mai ita tafi. To, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala nabiyil karim. Amma ba'd, da farko dai sunana Honorable Usman Abubakar Tasiu Kiru, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru a zauren majalisar dokoki na jihar Kano, kuma ni ne shugaban marasa rinjaye a wannan majalisa ta mai albarka ta 10.
To, masha Allah. To, Honorable Usman, ina labarin Bebeji da Kiru?
To, duk da yake dai a yanzu ni wakili ne na Kiru, amma al'umma ganin abubuwa na alkhairi da muka yi a ita mazaɓar mu ta Kiru, ko in ce gundumar mu ta Kiru gaba ɗaya, Kiru Local Government yadda nake wakilta a zauren majalisar dokoki na jihar Kano. To a gaskiya har ga Allah mutane suka ta kiraye-kiraye daban-daban don yadda yankin namu ya lalace gaba ɗaya, suke ganin cewar irin abubuwa na alkhairi da aka kawo a Kiru, suke ganin ya kamata a zo a haɗa gaba ɗaya da Bebeji. So kuma alhamdulillahi yanzu dai mun amsa kira.
Alhamdulillah, so za mu tsaya Bebeji da Kiru kenan.
Insha Allah.
To masha Allah, Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbi.
A da an san ka a ɗan majalisan Kiru. Yanzu kuma gashi zaka haɗa da Bebeji. Kuma sannan ana cikin haka sai aka ga Kwankwaso ya bar jam'iyya. Sai kuma kuka ɗunguma kuka tafi. Me yasa haka?
Saboda mu kin san duk siyasa ba a tafiya sai da jagoranci. Kuma a jagoranci dai da muke da shi a yanzu, mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoran mu a siyasa. Don haka duk inda yayi nan muke tafiya. Shi yasa ake cewa zaki ji ta mawaƙin nan na Hausa, Aminu Dumbulin, yake cewa mu makafi ne, ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. To mu ma gaskiya muna ɗaya daga ciki, ba don komai ba saboda mun yarda da ingancinsa, mun yarda da kishinsa, mun yarda da yadda yake kawar da buƙatar kansa akan buƙatar al'umma. Don bana tunanin a Najeriya akwai wani ɗan siyasa da na sani wanda yake tasa buƙatar al'umma fiye da buƙatar kansa kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To Honorable Usman, mutane suna gani kamar wannan son da kuke yi yana ana gani kamar ba kwa iya ganin laifin shi jagora.
To ai jagora ɗan adam ne, yakan iya yin kuskure, yakan iya yin daidai. Kuma mutane ne ba su sani ba, mutum ne shi mai sauƙin kai wanda yake sauraro. Ban san wani shugaba a Najeriya ba wanda yake harkar shugabantar al'umma, whether na siyasa ko na addini, wanda yake sauraron al'umma kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kowa ya kai, masu hankali, marasa hankali, da shaye-shaye kake, me kake yi, in ka je gurinsa zai saurare ka, zai kuma ji da me ka zo da shi, kuma ya baka wannan. To don haka mutane ne kawai suke, kowa yake iya tunaninsa wanda baka isa ka hana shi ba. Amma ni na san Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gurin da ya daidai ana yaba masa, gurin da ya kuskure kuma in ka je ka gaya mai yana gyarawa. So mutane ne kawai suke ganin mu kaman kawai muna bin shi ne haka kawai saɗaɗa ba tare da wannan ba. Amma mutum ne nagartaccen mutum wanda zan so a ce kun yi hulɗa, da kun yi hulɗa da shi da za ki fahimci ke kanki za ki zamanto, ko da duk da na san ba kya siyasa, to ina tabbatar miki daga ranar da kike hulɗa daga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to daga ranar za ki fara siyasa saboda nagartarsa.
To mun gode sosai. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Honorable, kun ce jagora yana da kishin al'umma, yana kishin arewacin Najeriya, kuma yana son ci gaban wannan al'umma. Anya kishi ne kuwa? Gani nake yi kuma na tabbatar masu kallo su ma watakila tunani ɗaya muke yi. Me ya hana har yanzu ba za su iya haɗa kai Da Atiku Abubakar a zo a haɗa ƙarfe da ƙarfi, sai a ga cewa an ƙwaci arewacin Najeriya cikin ƙunci da ƙangin da take ciki. Amma sai ku ce wai kishi, me yasa har yanzu ba a samu wannan haɗin kan ba, in dai har suna kishin arewa ne?
To, na ji daɗin wannan tambayar da kika yi, ba don komai ba saboda na san abu ne wanda yake yanzu shine yake ma hot cake. Wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na yarda kuma duka al'umma sun yarda cewa ba wanda ya kai sa kishin arewacin Najeriya da kuma talaka, wanda kullum tunaninsa da burinsa shine ya za a yi talaka ya ji daɗi. To amma maganar da ake cewa wai ya kasa zuwa su haɗa kai da su Atiku domin a ceto ƙasar, domin ba ma arewacin Najeriya ba, a ceto ƙasar gabaki ɗaya, domin ƙasar ce yanzu ta faɗa wani hali na sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu kwana-kwanan nan, ina ga yau bai fi kwana 4 zuwa 3 da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita daga ADC ba. Da wa ya je, da su wa ya je ya haɗu? Ya haɗu da su Atiku Abubakar ne, su Rotimi Amaechi, su Peter Obi da sauran dai dukkanin manyan 'yan siyasa da ke ƙasar nan. Duk dan me? Dan a ceto ƙasar. To amma sai aka zo aka samu matsala. Ganin shi shugaban ƙasar yana ganin cewar barin 'yan adawa su yi motsi kamar wata barazana ne a gare shi. To ya sa duk ya bi ya lalata jam'iyyun. Da haka yanzu kuma wannan jam'iyyar da aka zo aka haɗu gaba ɗaya, kowa yake ganin kamar an samu wani platform wanda za a kayar da Tinubu. Sai aka zo sai aka sa mata matsaloli a ciki, wanda dukkaninmu kowa ya ga yadda kotun ƙoli ta yi shari'ar, wanda ba haka ya kamata ta yi ba. Akwai guraren da yake ta yi daidai, akwai guraren da kuma ya kamata a ce a matsayinta na wanda ake kallon daga ita sai Allah ya isa, ya kamata ta yanke hukuncin, ba wai ta ce a dawo ƙasa ba. Kuma Electoral Act na yanzu da aka yi, akwai period da in ka wuce yanzu 10 ga wata na wannan watan ba ka yi rijista a wata jam'iyya ba, to ba ka yadda za ka yi kai takara. So kin ga Tinubu zai zama to shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal wanda yake takara a jam'iyyar APC, sauran jam'iyyu duk ba haka ba. To Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun kalli wannan abun kuma sun zauna sun yi maganganu, sun shawara na ga ya za a samu mafita. To amma sai suka ga to ai ga NDC can, NDC nan ba ta da matsala komai. Sai suka haɗa kai da za ki ga wani movement da ake kira OK movement. Wannan OK movement ɗin 'yan Najeriya sun anshe shi daga kyau, ba don komai ba suna ganin cewar Peter Obi, kin san mu 'yan arewa muna da adalci. Adalcin da muke da shi shine mun yarda Buhari ya yi shekara 8, yanzu kuma Tinubu ya zo shi ya yi shekara 4. To suna da ragowar shekara 4. Sai muka ce to bari mu ɗauko ɗan can ɓangaren shi ma ya zo ya ƙara yin shekara 4ɗin daga baya sai kuma ɗan arewa ya ansa shi ma ya ci gaba. So don haka sai sa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka je suka koma NDC domin samar wa al'ummar Najeriya mafita, mu especially 'yan arewa da kike magana, tunda yanzu mu ne in danger. Dukkaninmu ni da ke yanzu da za mu iya kama, yanzu zan iya kama hanya in tafi Abuja ko waye, amma a yanzu ni na fara ba zan iya ba. To duk waɗannan abubuwan suka ga ya kamata a ce su tsaya su ceto ƙasar nan. Sai sa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma wannan jam'iyya. Kuma yana so in ki san wani abu. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba wanda ya kai shi kishin arewa. Dalilin da yasa na faɗa haka, a 2007 ya zo ya bi, Allah ya ji kansa da gafara, marigayi President Umaru Musa Yar'adua. Kuma an kai ga nasara. Da aka kai ga nasara ya shiga cikin gwamnatin kuma ya taimaka wa gwamnatin, domin ya yi advisor a Somalia and Darfur, kuma ya yi wannan a NDC. Don haka ya zo ya taimaka wa gwamnatin. Daga baya ma ya ga gwamnatin akwai matsala, da kansa ya resigning ya fita. Haka kuma da aka dawo 2011 ya zo ya zama gwamna jihar Kano a karo na biyu. Aka zo 2015, 2014, around 2014, 2015, lokacin da Buhari aka zo aka haɗa kai gaba ɗaya 'yan arewa. Waye ya jagoranci wannan nasara? Ai kika kalla Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya fito da gwamnoni guda bakwai waɗanda a cikin su da kuma manya-manyan 'yan siyasa kamar su Alhaji Atiku Abubakar da dai sauransu. Ya zo aka haɗu har ya je aka yi primaries, ya zo na biyu. Da ya zo na biyu bai irin ji haushi ko ya ji zafi ya ce a'a bari ya haƙura ba, haka ya zo ya raka sai da aka kawo gwamnatin Baba Buhari. To ya za a zo a ce min wai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya kishin arewa? Haka the same thing a 2019. A 2019 ɗin nan ya zo ya mara wa Atiku baya. Kowa ya gani ya san me ya faru.
Ko da ya zo da aka zo jihar Kano, jihar Kano a lokacin sun dare suka gaya mai, suka ce ka yi haƙuri, ba za mu zaɓi Atiku Abubakar ba, za mu zaɓi mai girma Buhari, marigayi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Buhari ya zo ya zaɓe da, amma da aka zo a zaɓen gwamna, me ya faru? Ai kin ga abin da ya faru, kowa ya gani. Injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci ya ci zaɓe, duk da dai ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. So da haka haka ma a 2023 ya zo rikici na PDP kawai fa akan ciyaman na Northwest, ciyaman fa, deputy chairman na Northwest, a kansa fa aka hana shi, ake ganin shi bai cancanta ya kawo wannan ba. Da haka aka zo aka dinga rigingimu har ta sa baya da zai haka ya fita, ya je ya ɗauko jam'iyya, ya zo ya yi takara a cikinta, har ya samar da gwamna da sanatoci da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jiha, ba wai a iya jihar Kano ba, har a wasu jihohi da ke Najeriya. To wannan mutumin ka zo ka ce ba shi da wai kishin arewa.
Amma ana ganin kamar yana yi wa Tinubu aiki ne. Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, Honorable Usman, kamar yadda na tambaye ka kafin mu tafi hutu. Ana gani kamar yawanci masu kallo suna gani ko mutanen gari ana gani kamar aiki jagora Yake wa Tinubu.
yake wa Tinubu.
Saboda kawai a samu a ɓata, saboda ko da ma aka zo zaɓe ba za a samu yadda ake so ba.
Wato na ji daɗin tambayar nan da kika yi ma, Hadiza. Wato ina so mutane su fahimci wani abu. Shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ke gani mutum ne nagartacce kamar yadda na gaya miki a baya. Kuma Allah ya mai maƙiya, yana da tarin maƙiya. Kuma dama a rayuwa in dai har Allah zai ɗaukaka ka, to tun daga cikin gidanku ma kake samun maƙiya. Wani shi burinsa ya zama kamar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka yana ganin yana da damar ko ya fi shi kuɗi, ko ya fi shi sanin duniya, ko kuma ya fi shi ilimi, duk irin waɗannan abubuwan sai ya ga shi me yasa bai zama kamar Rabi'u Musa Kwankwaso ba. To wannan ta sa maƙiya suka yi mai tarin yawa. To duk waɗannan masu surutun maƙiya ne waɗanda kullum so suke su ga bayansa, ba wai su ga ci gabansa ba. So wannan ya sa suke wannan maganganu, suke cewa Tinubu yake wa aiki. Amma in banda abinki, ta yaya za ki ce Tinubu yake wa aiki? Ai ba ta yadda za a ce Tinubu yake wa aiki. Mutum ne ya zo ya nemi, yana cikin jam'iyya, ya nemi a bashi dama ya tsaya takara, ba ma a bashi ma damar da zai zama cikakken ma ɗan jam'iyya ba. To kuma dan ya fita yana ganin cewar shi yana da wani abu da zai iya taimakawa Najeriya. Mutum ne wanda ya fito da blueprint ɗinsa, ya faɗi ga abin da zai, ga abin da zai na harkar ilimin, na harkar lafiya, na harkar noma, na harkar tsaro, a matsayinsa na wanda ya yi ministan tsaro a baya. To duk mutum ne fa ya zo da blueprint ɗinsa. Amma da yake 'yan Najeriya ba wai kallon mutum muke ba saboda bai da kuɗi, saboda ana ganin sa ɗan arewa ne, kuma ɗan arewan ma daga Kano ya zo. Kin san ita kuma Kano kamar center ce ta duka Northern Nigeria. Don haka ɗan Bauchi suna taya maƙiyansa na nan gida faɗa, saboda maybe wani daga Bauchi yana son ya zama kamar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, haka maybe from daga Adamawa, haka maybe daga Maiduguri, haka maybe daga Katsina, haka maybe daga Kaduna. So da haka sai maƙiyan suka taru suka yi mai yawa, shi ne suke zuwa suke duk irin waɗannan maganganu. Amma ina son gaya miki, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya wa Tinubu aiki, kuma na tabbata baya tare da Tinubu. Amma dole mutane su rinƙa tunanin haka, domin shi tunaninsa kullum shine ya za ya sama wa mutanensa mafita. Mutum ne wanda ya zo ba shi da gwamnati, gwamnati ba shi da kowa ko kansila, amma a wannan karan ya zo ya sama wa mutane aikin yi sama da mutum 40,000. Mu 'yan siyasa kenan nake gaya miki, masu da riƙe muƙami na siyasa. Ta kama daga gwamna, mataimakinsa, 'yan majalisu guda 40, ga 'yan majalisun tarayya, ga na jiha, ga advisors, ga SSR, ga SSR da SSA da advisors, duk ga su nan bila adadin, MD, MD.
Duk yaran shi.
Duk waɗannan mutumin ya zo ya sama musu aikin yi. To me laifi shi ma dan an zo an taya shi ya samu aikin yi?
To, jama'a, mun gode sosai, Honorable. Da kai magana sai na koma baya.
Kuna ɗaya daga cikin mutanen da suka yi gwagwarmaya kuka kawo gwamnatin Abba da jagora da sauransu.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma gwamna yanzu ya koma APC. Sannan kuma mutane da dama sun koma tare da gwamna.
Gaskiya ne.
Kai kuma kana ɗaya daga cikin mutanen da suka ƙi su je su ci daɗi.
Gaskiya ne.
To me ya faru?
To,
Me yasa baka tsaya a can ba, tun da dai da kai aka kafa wannan gwamnati? Ya kamata ai kai ma ka tsaya sai ka ji daɗi daga can.
Wato na ji daɗin wannan tambayar. A baya an yi min irin wannan tambayar, me yasa ban bi Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zuwa jam'iyyar APC. To ni da Injiniya Abba Kabir Yusuf dukkaninmu mai gidanmu guda ɗaya ne, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma bawan Allah nan kowa ya san shi, ya san nagartarsa, ya san yadda yake da tsari. Kuma ita Kwankwasiya da kike gani kamar wata makaranta ce. Akwai primary, akwai junior, akwai secondary, akwai university. Har masters da digiri duk ana yi a Kwankwasiya.
Kafin ka gama.
Kafin ka gama. Ba wai ai ta ba a gama ta. Akwai bayan ma an ka gama ma karatun, akwai kuma service after retirement. To wannan tsarin da kike gani na Kwankwasiya tsari ne wanda aka gina shi domin al'umma. To wannan ta sa ni kuma na tabbata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso duk inda yake, to wannan tsarin na Kwankwasiya shine a gabansa kuma shine kullum tunaninsa. Kuma Kwankwasiya nan da kika ji ana ta magana, abu fa guda huɗu ne. Akwai ita Kwankwasiyan, akwai CRC da muke kira CRC, so wanda ake taimakon mutane mata da jari da matasa, a koya musu sana'o'i da sauransu, a bawa yara uniform kyauta, a ba su littattafai, a ba su abinci, shine CRC. Akwai Kano Proper. Ita wannan Proper ɗin ita ce ita kuma makarantun da aka giggina domin a je yara su samu conducive environment na yin makaranta don su samu karatu. To wannan sai aka zo aka ƙirƙire ta domin in an yi za ki ga wani kawai ɗan window ne ya lalace, amma sai a bar shi. Su kuma community ba su san cewar duk abin da aka yi nasu ne ba. To sai aka kafa ta domin su rinƙa zuwa suna wayar da mutane akan irin waɗannan abubuwa. Abu na shine Lafiya Jari. Lafiya Jarin nan, saboda muna da matsaloli na yadda ake zuwa ake shigo da magunguna, wasu sun yi expire, wasu sun lalace, wasu waye. To akwai kuma ƙauyakunmu da gurin da za su fito ma su sayi magani yana musu wahala. Sai aka ƙirƙiri Lafiya Jari domin aka zo aka ba su training, aka kuma buɗe musu chemist chemist a dukkan sassa na local government ɗinmu da kuma mazaɓunmu da wasu ma akwatunanmu aka kakkai domin me? Domin mutane ya kasance sun samu magani cikin sauƙi, ko da wata abu ya taso a ƙauyenku akwai wani dai likita wannan wanda zai kawo maka taimako na gaggawa.
To jama'a, To jama'a, za mu je mu dawo.
shine Kwankwasiya.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To Honorable. Maganganu suna yawo. An ce jagora yakan matsa wa gwamna ko a wannan lokacin. Wasu wurare ma duk rushe-rushen nan da ake yi da sauran abubuwa duk shi yake sawa
a yi. Yake matsa mai ta yaya? Ta yaya yake matsa mai? Wannan kawai wani abu ne wanda mutane suke faɗa waɗanda ba su sani ba. Amma mu da muke 'yan cikin gida, muka san waye Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muka san Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kamar yadda na gaya miki a baya, Kwankwasiya tsari ne da ita. To in aka zo kawai kaman blueprint ɗinmu kenan. In ka bi wannan kaɗai, wallahi za ka zauna lafiya kuma mutane za su so. Shi ban taɓa, bari ki jin gaya miki, ban taɓa ganin gwamna ɗan gatan gwamna kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Domin shi na farko harkar siyasar ma sai aka
ajiye ta.
Aka anshe mai, ba wai anshewa aka yi ba, a'a, harkar siyasa sai aka ce je ka yi mulki ka taimaki jama'a, mu bari mu kula maka da harkar siyasa, saboda kai ya kasance an yi diverting attention ɗinka. Mu kuma Kwankwasiya so muke kullum mu ga an kawo abubuwa na ci gaba a jihar Kano da ma sauran yankunan mu gabaki ɗaya. So da haka sai aka zo aka ce je kai gwamnatin ka. Da ya je shi yake yin komai. Amma idan yanzu misali Hadiza, na zo kin zo kin ce min kina son in baki mukami kaza, Ni kuma ina ganin ba zan iya baki ba. To instead ba zan ce ba zan iya baki ba, sai in fake sai in ce ai jagora ne ya ce jagora ne yake bayarwa. Wannan abin ya sa sai mutane suka dinga ganin kamar cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne yake juya gwamnatin jihar Kano. Amma a zahiri na gaskiya ba haka ba ne. Gwamna da kansa shi yake yi, ko da zai naɗa kwamishinoni shi ya zo da takardarsa da rubutunsa da komai na kwamishinoninsa. Ya ce kawai shawara da shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake bayarwa. Amma baya ga shawara babu wani abu da yake yi. Yanzu kamar maganar da ke magana kamar ko rushe-rushe da waye. To ai yanzu ba sa tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba ki ga yadda ake ta rushe wa mutane gidaje ba ne da filazozi a jihar Kano? To shi yanzu kuma waye yake sa shi? In har da misali Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne yake sa shi, to yanzu ai ba sa tare. To yanzu waye yake sa shi? Ya kamata mutane su gane yadda aka dosa. Ita jihar Kano da ke gani, duk mutanen da ke jihar Kano su ba su yarda da cin amana ba. A duk lokacin da aka zo aka yi maka gata, aka yi maka karamci, to suna son ka nuna wannan karamcin da gatan. To amma in kai saɓanin haka, to mutanen jihar Kano ba su yarda da cin amana ba, za su hukunta ka ranar sakamako. Ranar sakamakon kuma shine ranar zaɓe.
To, jama'a, ranar sakamako, ranar zaɓe. Akwai wata kalma da 'yan Kwankwasiyya suke amfani da ita. Ina so in san menene fasaranta. Ana cewa, za ka ji 'yan Kwankwasiyya suna cewa resident. Me ake nufi? Me ake nufi da hakan?
To, Hadiza, ban so na yi wannan maganar ba, amma tunda kin zo ba yadda zan yi, tunda masu sauraro suna kallon mu. Ita kalmar Rasdan an yi ta ne lokacin mulkin, lokacin da ake mulkin kamar mallaka. To akwai sashi, kin san shiya-shiya ake yi. To shine wannan shiya-shiya za a ce to yanzu wane ya riƙe shiya kaza. Kamar yanzu misali a Najeriya akwai shiyar gabas maso yamma, akwai ta tsakiya, akwai arewa maso gabas, akwai arewa maso yamma, akwai irin, kin gane? To sai a ce to kai Rasdan je ka riƙe shiyar arewa maso.
To me kuke nufi kenan?
Abin da suke nufi shine, ba ni na sa sunan ba, amma yadda na ji dai suna faɗa. Rasdan suna faɗa ne saboda shi suna ganin kamar Kano ta yi wa shi mai girma gwamna girma. Hakan ya sa sai suka ganin cewar to shi ba ma gwamna ba ne, kamar Rasdan ne, kamar wani yanki kawai aka ba shi ya riƙe na wani ɗan lokaci.
Kai kana gani kamar Kano ya yi mishi girma?
Eh to, yanzu bisa yadda yake nuna alamu kamar Kanon ta yi mai girma, shine yasa har suka sa mai wannan suna Rasdan, domin shi ya shiya yake riƙewa kuma na wani ɗan lokaci. Suna muke magana ne kamar nan da wata shekara kakar zaɓe mai zuwa, to zai bar wannan kamar shiyar da aka wannan aka bashi, za a kawo wani wanda zai ci gaba da ayyukan alkhairi.
Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Har yanzu dai muna tare da Honorable Usman. Honorable, za ka iya durƙusawa Abdulmumini Jibril ka bashi haƙuri ku ci gaba da mu'amala?
Kamar ya in durƙusa mai? Me yasa zan durƙusa mai? Me ya yi min da zan durƙusa mai? Kuma me wane laifi ne mai da zan durƙusa mai?
To ai gani nake yi kamar an san ku tare lokacin da kuka yi gwagwarmaya na siyasa da komai da komai, sannan kuma yanzu an ce kuma an samu matsala, kowa ya kama hanyar gaban shi. Na farko ma lokacin da ya bar jam'iyyan ku ya koma wata jam'iyya, saboda alaƙa sai aka yi tunani watakila kai ma za ka bi shi.
To yanzu in ban da abinki Hadiza, kin taɓa ganin ɗan gida ya zo ya kori, ko agola ya zo ya kori ɗan gida? Ai kin ga bai taɓa yiwuwa ba. Ni Abdulmumin Jibrin Kofa tabbas mun yi mu'amala da shi, kuma mun yi mu'amala ta gaskiya, domin na ƙaunace shi tsakanina da Allah. To kuma shi ma ya ƙaunace ni. Amma abin da nake so da ke shine, ni a Kwankwasiya ya tarar da ni. Ya zo ya tarar da ni a Kwankwasiya a gidan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso uba ne a gurina. Don haka ba ta yadda za a yi ya zo ya tarar da ni a gidan ubana, shi kuma yana matsayin agola, ya zo ya fitar da ni. Kin taɓa ganin agola ya fitar da ɗan gida?
Ai abu ne wanda ba zai yiwu ba. Mu Kwankwasiya a nan ya zo ya same mu. Don haka ko da ya zo ya ce ya bar tsarinmu, ni dama tun kafin ya bar tsarinmu mun samu matsala da shi. Matsalar kuma da muka samu da shi ba wani abu ba ne, saboda na zo ina yin abubuwa na alkhairi. Shi kuma sai yake ganin kaman zan zo ko ne dominating ɗinsa, a daina maganarsa, a kasance kawai Rabula ake magana. Wannan abin ya sa har yake ganin cewar ko na ci amanarsa, ya kamata mu raba gari.
To kai kana tunani kamar idan misali yana tunanin cewa kai kai mishi laifi, zaka iya ka bashi haƙuri?
In ni ne mai laifi, me zai hana in bashi haƙuri? Tunda ai mu a tarbiyyar da aka ba mu, a tarbiyyar mu ta addinin Musulunci da kuma Hausa Fulani, shine duk mutumin da ya girme ka, to ya kamata ka bashi, ka girmama shi. Kuma idan ka girmama shi, ka bashi darajar da Allah ya bashi ta girma. Ko da ko ba yaren ku ɗaya ba ko kuma ba Addinin ku ɗaya ba.
Addinin ku ɗaya.
Mu a tarbiyyar da aka ba mu ta addinin Musulunci haka yake. To da haka idan misali ni na san na yi mai laifi, me zai hana in bashi haƙuri?
To me yasa honorable?
Amma durƙusawa dai shine a'a. Wannan ko a addinance Allah kaɗai ake durƙusawa.
Babu.
Sai malumanmu waɗanda suke koyar da mu addini, wannan su ne muka yarda mu durƙusa mu gaishe su domin girmamawa da kuma tarbiyya ta Hausa Fulani ta addinin Musulunci.
To kai kana gani kaman ba wai ka yi laifin ka je kana abubuwan alheri saboda ka yi overshadowing ɗin shi ɗin ba?
A'a, ni abin da na sani, wato ya kamata mutane su sani, duk lokacin da aka ce kai wakili ne na al'umma, to ka fa zama kamar bawansu. Domin za su kawo maka ƙorafe-ƙorafe na abubuwan da yake damunsu a yankunansu da kuma sauran abubuwa na social amenities wanda za ka iya kawo musu. Wani ƙauyen za ki ga wuta suke so, wani ruwa suke so, wani gada ce ƴar ƙarama za ka zo ka yi musu wacce suke tsallakawa su tafi gidajensu ko su tafi neman abincinsu ko su tafi neman karatu.
Za ka gyara.
Shi kawai za ka yi masa shi kenan. Wasu kuma a'a, makaranta ce suke so ka zo ka gina musu. A'a, wasu gashi suna da yara sun yi karatu amma makarantunsu ba malamai a makarantar. To ɗauka yaransu ka ba su aikin yi. Duk wannan fa shi ne ta jawo duka matsalar. Ni ɗin nan a yanzu ɗin nan nake gaya miki, a yanzu na sama wa mutane aikin yi. A karon farko, a tashin farko, sai da na ba wa mutane mutum 103 aiki permanent and pensionable offer. Wanda a yanzu accumulatively in na haɗa gaba ɗaya, ina gaya miki, a yanzu a Kiru na ba da offer ta aiki permanent and pensionable a kamar guda 300. Kuma sai yake ganin cewar mamaki ma yake ina na samu, ina kuma nake samun wannan ayyuka da nake ba wa mutane.
To amma me yasa ba za ka yi shawara da shi ba saboda ya baka go ahead, at least ya san abin da kake ciki da abin da za ka yi?
Kin san shi ɗan majalisa hatsin bara ne. Hatsin bara kuma, ko kuma in ce wani abu ne wanda yake kamar zuwa kake kamar ɗan maula ne. Yau idan ka ji wannan ministry za su ɗauki aiki, to sai ka je ka ɗan yi lobbying. Idan misali kai a matsayinka na ɗan majalisa an baka mutum biyu ne, amma in ka je ka ɗan yi lobbying gurin maybe wanda suke da abin da za su ɗau aikin, in Allah ya taimaka sai ka ga wata ko ɗaya biyu ta biyo baya.
Za a ɗauka.
In ka haɗa da naka, ka ga nawa? Kin ga ya zama huɗu. To wasu suna da girman kai na su je su roƙa. Kuma menene abin girman kai ga abin da mutanenka, al'ummarka za su amfana?
Za su amfana.
Ai ina ga kai in aka ce yau kana wakiltar al'umma, to kai bawansu ne. Kuma ya kamata a ce mutanenmu su fahimci haka, kuma 'yan siyasar mu su fahimci haka. Mu mun shigo siyasa ne, Allah ya sani ban shigo siyasa don na gina gida ba, ban shigo siyasa don na sayi motar hawa ba, ban shigo siyasa don na sa suturar da ban taɓa sawa ba. A'a, na shigo siyasa ne don yankina yana cikin wani ƙangi na rashin daɗi, na rashin abubuwa na more rayuwa. Ni kuma nake ganin cewar ya kamata a ce in shigo in ba da gudunmawa. To ta yaya zan shigo na ba da gudunmawa? Shine ta irin fage na siyasa. Shine yasa har na shigo siyasa kuma na zo, alhamdulillahi, yanzu yankina, ni na tabbata yanzu da a ce za ki tambaya ki ce waye Usman Rabula kuma me Usman Rabula ya yi, to da za a jero miki, in aka fara jero miki ayyukan da Usman Rabula ya yi. Duk da cewar shi fa ɗan majalisa ba fa wannan ba fa duk abubuwan da yake waɗannan kamar ribar ƙafa ne. Amma ba wai shine ainihin aikin ɗan majalisa ba. Aikin ɗan majalisa abubuwa guda uku ne. Na farko shine wakilci.
Na biyu shine oversight, wato bibiya yadda ake kashe kuɗaɗen al'umma, gwamnati take kashe kuɗaɗen al'umma. Na uku shine kamar yin doka. Yau kamar yanzu misali jihar Kano, za ki ga daba da waye ya zo ya yi yawa, sai a zo a ce to gwamnati ta zo ta zauna ta ce to ya za a gyara wannan matsalar, to a zo a yi samar da wata doka wacce za ta hana waɗannan abubuwan da ake yi na rashin daidai a jihar Kano.
Wannan abubuwan
To waɗannan abubuwan guda uku su ne aikin ɗan majalisa. To menene a ciki kuma dan ka zo ka yi wannan? To duk waɗancan abubuwan da na yi fa riba ƙafa ne. To menene dole ne sai na zo na ce mai zan yi kaza, zan yi kaza, ko na je na yi kaza? Shi ma position ɗin da nake da shi, shi ya ma fi ni, domin shi a Abuja yake, a can wurin gindin maganin a nan yake. So da haka ni ina ganin shi ya kamata a ce ya fi ni tunani da kuma nazarin abubuwan da zai kawo al'ummar Kiru da Bebeji, ba wai ni da nake a ƙasa ba wanda nake wakilta kawai iya Kiru. Na wannan shine kawai matsalar da take wannan. Don haka ni in dai wannan abin laifi ne, to gaskiya ni ban taɓa kallon sa a laifi ba, kuma ba zan taɓa ɗaukar sa a laifi ba. Don haka babu ta yadda za a yi ni in gan shi in ba shi haƙuri, ba zai yiwu ba.
Honorable, yanzu mun kusan zuwa ƙarshen tattaunawa da muke yi a yau. Menene saƙon da zaka ba wa matasa, musamman 'yan Najeriya da arewacin Najeriya, musamman Kano, ko kuma in ce Kiru da Bebeji, tunda dai yanzu al'umma sun kira kuma ka amsa?
In Allah yarda. So alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. A nan nake so na yi amfani da wannan dama na kira ga 'yan uwana matasa, domin ni ma matashi ne, kuma dama an ce duk al'ummar da ta rasa matasa, wannan al'ummar abun a tausaya mata ne. To mu arewacin Najeriya da ma Kano da sauran sassa na Najeriya gabaki ɗaya, gaskiya sai dai mu ce san barka, domin Allah ya wadata mu da matasa waɗanda suke da ilimi da gogewa na rayuwa. To kin ga mu ba abin tausayi ba ne. Abin tausayin shine su manyanmu. Ya kamata kamar yadda kike faɗa a baya, ana ganin kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da wani fa'ida, yana da wani girma da yake da shi a arewa, har ake ganin cewa kamar ya guje wa Atiku ya tafi nema don buƙatar kansa. To ba buƙatar kansa ba ne. Ina son mutane su fahimta, su yanzu misali su Atiku, tunda har wannan matsalar ta jam'iyyarsu ba za ta iya barin su su tsaya takara ba, ko da sun tsaya takara kamar sun yi shi a banza a wofi ne a bisa dokoki da aka canja na Electoral Act na Najeriya. To ina kira gare su da su zo su ɗunguma, su zo su tafi gaba ɗaya su haɗu da su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi Excellency Peter Obi, da su zo a ceto ƙasar nan. In har Kwankwaso zai iya bin su a shekaru na baya, to ya kamata a ce su ma su zo yanzu su haɗu su bi wannan OK movement ɗin.
Kana gani zai iya yiwuwa?
In sha Allahu Rabbi, ina da kyakkyawan, in dai da gaske kishin arewa suke da kuma kishin Najeriya, kuma ba sa jin daɗin wannan mulkin da ake yi, to ya kamata a ce su fito su zo su haɗu da su domin a ceto wannan ƙasa tamu Najeriya. Sannan ina kira ga matasa da su zamanto masu haƙuri, domin shi haƙuri, ko Manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake cewa da haƙuri siffa ne, da an ga kyakkyawar siffa. To amma da yake ba siffa ba ne, babu wani abu da ya kai sa haƙuri. Shi yasa za ki ga saboda mahimmancin haƙuri, shi yasa za ki ga ko a cikin Alƙur'ani Allah sau 70 ya kira kalmar haƙuri. Saboda me? Saboda mahimmancin haƙuri. Kuma akwai wani nafsi da ya zo ma wanda wani bawa Allah ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce mai me zai yi a duniya domin ya zauna lafiya? Sai ya ce mai la tagada, kada kai fushi, ka zamanto mai haƙuri. Ya tafi wata shekara ya ƙara dawowa, the same thing abin da ya gaya mai kenan. Ya ƙara dawowa sai ya ce wai ya zan rinƙa baro wani guri, wani ƙauye in zo gabanka ya Rasulullahi, amma ka ce min kawai kalmar da za ka gaya min kenan ka yi haƙuri. Sai ya ce to ai da ba ka yi haƙuri ba, da nan ɗin ma ba za ka zo ba. Daga nan wannan bawan Allah ya ce lallai haƙuri abu ne mai kyau. A nan nake kira ga matasa da Allah da su zamanto masu haƙuri, su zamanto masu natsuwa don ganin yadda wannan ƙasa tamu take a ciki a halin yanzu. Dole sai an yi haƙuri, an fahimci ina aka dosa, sannan kuma A zo a jajirce domin samo wakilci na gari. Ni kamar ɓangare na Kiru da Bebeji da kuma jihar Kano da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine kira na ga al'ummar Najeriya gabaki ɗaya.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da Honorable a yau. Mun gode sosai. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan kuma ku yi reposting, ku yi sharing, kuma kada ku sace content. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.